Wasallama. Wannan ita ce ka'idar musulunci, jama'a. Sannan mu koma ga Allah. Jiya ko shekaran jiya muka ina so in kore shi, in ce masa ya banni, ina da abin da nake da shi a gabana. Na ga dai ban san me yake tafi da shi ba, dole na haƙura da damuwar da ke gabana, na saurare shi. Ya ce, "Malam, yau an wayi gari zinace zinace da Keke NAPEP sun ɓaci." Ya ce matan aure ake zina da su a Keke NAPEP. Ya ce mace za ta higa, za ta hau nafe, ɗayan biyu, ko dai ta ce wa mai nafe ɗin shi ya kai ta inda duk zai kai ta ya zina da ita ya biya ta, ko kuma ta ce masa in ya san wani mugu ko wani mazinaci da yake zina da mata yana biyan su, don Allah ya kai ta gurin. Ya ce shi ɗin nan ya faru da shi, ya ɗauki mace suna tafiya, tana kawo mar hira yana tunkuɗewa, tana kawo mar hira yana tunkuɗewa, tana kawo mar hira yana tunkuɗewa. Ƙarshe dai har ya tsaya ya saurare ta. Abin da take mar ta yi daga ƙarshe shine ina zai kai ta yi zina da ita. Yanzu nan kafin na fito wani yaro ya kira ni, ya ce min matarsa ne suka rabu, ya sake ta yau, washe gari ya dawo da ita, amma iyayenta suka hau kan dokin naƙi cewa ba za ta dawo ba, wanda wannan a ka'idar musulunci haramun ne. Fa in tallaqaha fala junaha alaihima an yataraja'a in zanna an yuqima hududallah. Haka Allah ya ce, idan ya sake ta babu laifi su dawo su yi komi, musamman idan an samu sulhu tsakaninsu za su tsaye da dokokin Allah. Can kuma ya ce fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Ku iyaye, Allah ya ja kunnan ku, ya ce in mutum ya saki matarsa matuƙar bata gama idda ba, kai uba haramun ne ka hana ta komawa gidan, sai dai idan ita ce tace ba ta so ko mijin ya ce ba zai dawo da ita ba. Amma in suka yarda za su koma, haramun ne ka hana. Kana hanawa ka saba wa Allah, ka saba wa Annabi Muhammadu. To ba nan ne muhallin shahidin ba. Muhallin shahidin ya ce kawai da daddare jiya sai ji ana ta buga masa gida, ana ta buga masa gida. Yana fitowa sai ya ga wata mata, sai ya kunna wayar tocinsa, abin nan tocin wayarsa, sai ya haska, sai ya ga matar makocinsa ne. Ya ce, "Wancan lafiya?" Ta ce, "Labari ne ya zo min cewa matarka tana gidanku." Ya ce, "Haka ne." Ta ce, "Ni kuma mijina yau wata 8 baya gari, don haka mu shiga kawai ka biya buƙatar ka in biya buƙata ta in dawo in shiga gidana." Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billahi minash shaitanir rajim." Wannan ɗazun nan, wallahi ɗazun nan kafin na fito wannan yaron ya kira ne yake gaya mu. Jama'a, ku duba ɓarnar da take faruwa a cikin mu. Ya ce banda ɓarnar sace-sace da ake da Keke NAPEP, akwai matar da ta sayi kaya na 180,000, tana jido kayan daga shago tana kawo jikin Keke NAPEP. Sai ta sa yaro ƙarami ɗanta, ta ce, "Jirani kafin da gama jido kayan sai a loda sai mu tafi." Tana barin gurin za ta ɗauko na ƙarshe, sai mai nafe ɗin ya ce wa yaron, "Je nan ka sayo min fiye wata." Yaron yana shan kwana ya loda kayan a nafe ya zuga a guje. Wannan na rantse da Allah ban ce muku komai ba, babu lokaci yanzu 1:09. Na rantse da Allah da za mu ƙara wata tara, mu ƙara wata tara, mu ƙara wata tara, irin wannan ɓarnar da take faruwa a cikinmu ba za su lissafu ba. Mutanenmu sun bar Allah, ba aƙida mai kyau, zuwa gurin bokaye, ta'addanci iri-iri, zinace-zinace da matan aure da 'yan mata da zawarawa. Mutum dattijo shekara 60 amma yana hurɗa da matan banza, kuma yana da mata da 'ya'ya. Shekara 60 amma tana mar text tana cewa baby baby. Ɗan shekara 60, 65 amma yana hulɗa da ƙananan yara yana fasikanci da su. Me yasa Allah ba zai jarrabe mu da masifu da tashin hankali ire-iren waɗannan ba? Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka shirye mu, Allah ka jikan malam Albanin Kuri, Allah ka gafarta mishi, Allah ka kai haske da rahama kabarin shi. Abubuwan da ya mana na alkhairi wanda mu wannan masallacin mu aka yi wa rashi, yana zuwa nan ya mana fari khutuba, ya karantar da mu tauhidi da aqida. Wallahi mu aka yi wannan rashi, muna addu'a Allah ba mu hakurin wannan rashi. Allah ka sa wannan bawon Allah iwar haka yana jannatul firdausi.
Allah ka amsa wannan shahada tasa kamar yadda manzanka ya ambata cewa duk wanda aka kashe a wannan hanyar yayi shahada. Allah ka karɓi wannan shahada ta wannan bawan Allah. Ya Allah, idan shahada ita ce irin wannan matsayin, Allah ka azurta mu da irin wannan shahadar ya Allah. Allah ka azurta mu da irin wannan shahadar ya Allah. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka sa waɗanda suke da iko akan ɗaukar mataki akan abin da ya faru, Allah ka ba su ikon ɗaukar mataki. Allah ka ba su ikon dawo da haƙƙin jinin wannan bawan Allah. Ya Allah, waɗanda suka yi wannan aiki, idan masu shiryuwa ne, muna addu'a Allah ka shirye su, domin ba ma kowa baƙin cikin samun rahamar Allah. Duk yaran nan in za su dawo kan hanya, wallahi tallahi muna fatan haka. Mu mu zauna lafiya, su su zauna lafiya. Amma duk wanda a cikin iliminka na gaibi Allah ba mai shiryuwa bane, Allah ka dirkakar da shi ya Allah. Allah ka gama da shi ya Allah. Ya Allah, ka hana waɗannan yara kwanciyar hankali da nutsuwa daga kashe wannan bawan Allah da suka yi ya Allah. Allah ka sa kashe shi ya zama ƙarshen wannan barna da take faruwa a cikinmu ya Allah. Allah ka sa sun tsokano wa jikinsu tsuliyar dodo. Allah ka sa wannan abin ya zama sanadiyar dirkakar da su da dakatar da wannan abu ya Allah. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Hadha huwa ma inna billahi tawfiqi. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.